Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci mai albarka wanda yani muke amfani da shi domin tunatar da junanmu abin da ya shafi wannan ibada da muke ciki, wato azumin watan Ramadan, wanda babu shakka azumi na watan Ramadan wata ibada ce wadda take wato mai matuƙar girma a wurin Allah, tunda tana cikin manya-manyan ibadu da ake ce musu wato arkanul Islam. Zan so in ɗan ja hankalinmu dangane da abin da ya shafi wato itikaf. Itikafi wani abu ne wanda yake wato wata nau'in ibada ce da addinin Musulunci ya shar'anta a cikin wannan wata na Ramadan kaɗai. Sadaka babu laifi mu ɗan ja hankalin 'yan uwa a cikin wato wannan ibada. Farko da ita wannan ibada, ibada ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya wato shar'anta ta ga al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda yake Annabi sallama shi ya koyar da ita yadda ake yin ta, kuma tana da dalilai daga Alkur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikin Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wato wannan na daga cikin ayoyi da ake kafa hujja da su na wato kasancewar yin itikafi abu ne mashru'i. Allah Madaukakin Sarki a cikin Suratul Baqara, wannan aya tana wato aya ta 100 ce da 87, wanda Allah Madaukakin Sarki yake cewa kada ku kusanci matayanku a lokacin da kuke wato masallatai kuna yin itikafi. Hakanan a cikin hadisai na manzon Allah sallama akwai hadisi da ma'aikin Allah yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah thumma atakafa azwajuhu min ba'di. Wato wannan hadisi yana nuna cewa manzon Allah sallama ya kasance yana yin itikafi a rayuwarsa har Allah ya karɓi rayuwar shi. Tunda ya fara itikafi bai daina ba har sai da Allah Madaukakin Sarki ya karɓi rayuwar shi. Kuma bayan rayuwar shi, ko da yake tun a lokacin da yake rayan ma, wato matansa su ma suna yin itikafi. Shi itikafi wani abu ne, wato wata ibada ce da ake yi a masallaci. Duk da yake malamai sun tattauna cikin halaccin shin a iya yi a wani masallaci ba wato masallacin Juma'a ba. Farko wasu malamai suka ce ba za a yin itikafi ba ko ina sai a cikin wato haramil Makki ko Madani. Wasu suka ce a wannan ya matsa, an tsananta da yawa. Suka ce to a iya yi a wato dukkanin masallatan Juma'a. Wasu kuma suka ce a'a, ba lalle sai masallacin Juma'a ba, a iya yi a masallacin khamsu salawat ma, amma da sharaɗi idan mutum wato Juma'a ba za ta same shi a cikin itikafin ba, to ya iya yi a masallacin unguwa. Wannan a lokaci guda yana nuni cewa kenan itikafi ba dole sai an yi kwana 10 ba, domin idan har sai an yi kwana 10 to dole Juma'a za ta tadda mutum a cikin itikafi. So da haka idan mutum yana so ya shiga na kwana 10n ƙarshe din ne, tunda dama a 10n ƙarshe ake yi, yana so ya shiga tun daga ran 21 ga wata, to babu shakka wannan dole sai a masallacin Juma'a. Domin daga cikin wato ƙa'idojin itikafi shine idan mutum ya shiga ba abin da zai fidda shi daga cikin itikafi, wato daga cikin masallaci, har sai ranan wato an ga watan sallah, shine ranan da zai fita wato daga wannan itikafi. So da haka wannan malamai suna cewa akwai sharuɗa da ya kamata a lura da su, don duk abin da aka ce na ibada ne to yana da sharuɗa. Akwai sharuɗan da ya kamata a lura da su kafin wato mutum ya yi itikafi din. Na farko dai suna cewa shine wato niyya. Mutum ya kyautata niyya idan zai shiga itikafi, ana shiga ne ibada dan Allah. In mutum ya kyautata niyya, abu na gaba kuma dama ba wanda yake yin itikafi sai musulmi, kuma musulmin mai hankali baligi wanda yake mumayyizi. Sannan abu na gaba shine ɗahara kubra. Ɗaharatul kubra tana cikin manyan sharuɗan itikafi. Mutumin da zai shiga itikafi dole ya shiga da tsarki, cikakken tsarki. Hakanan ko da dai lokacin ya riga ya taho, ina ganin za mu takaita a nan. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda aka tsaya insha Allahu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan.